Tijjani Abdulkadir Jobe ya fi ƙarfin Injiniya Abba Ganduje. Tijjani Abdulkadir Jobe ya fi ƙarfin wanda ya tsaya wa Injiniya Abba Ganduje. Idan baka manta ba, ɗan jarida, a 2023 Tijjani Abdulkadir Jobe ya kaɗa Injiniya Abba Ganduje kayan ana tsina uwan mai ƙarya, domin a lokacin babansa yana kan mulki na gwamna ya tsaya masa, da wasu mutane, manya-manyan mutane a jihar Kano suka tsaya wa Abba Ganduje, amma a haka Tijjani Abdulkadir Jobe sai da ya masa kayan alatsi na uwan mai ƙarya. To kaga ina ga yanzu Tijjani Abdulkadir Jobe yana tare da Sanata Barau Jibrin Maliya, yanzu kuma wanne irin kaye za a yi? Sai dai kayan na fi ƙarfinka, a ɗauke a wulwula shi sama, sai an kai shi kololo sannan za a sake shi ya faɗo. In ka ce za ka kori Tijjani Abdulkadir Jobe a majalisar tarayya, wa za ka kawo? Wa ya fi shi nagarta? Wa ya fi shi ƙwarewa a wannan majalisar? A DTR ɗin nan fa da take gaya ma, mun yi gwamna shekara 8, mun yi mataimakin gwamna, amma ina mai tabbatar maka wannan wanda na faɗa ma yayi gwamna, yayi mataimakin gwamna a local government ɗinsa, wannan ɗan majalisa ya fi shi aiki a local government ɗinsa. Dan jarida, suna na Comrade Mujahid Janguza, dan gwagwarmaya a jihar Kano, ko in ce yankin Kano ta Arewa. Ina ɗaya daga cikin mataimaka na musamman a ofis ɗin Deputy Senate President, Sanata Barau Jibrin Maliya. Abin da yake tafe da ni shine akan siyasar mu ta 2027, musamman yanzu kusan za mu iya cewa an kusa busa usur, ko ma mu ce an busa, domin nan da ɗan wani lokaci duk wani mai neman position ko kuma mai neman takara a fito a zaɓe shi, zai fito ya nuna kuma ya fito ya aikace aikacen da ya kamata a zaɓe shi. Don haka mu Kano ta Arewa akwai mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, muna fata zai ƙara neman kujerar ta sanata. Akwai mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe, muna fata zai ƙara neman kujerarsa ta ɗan majalisa Dawakin Tofa Tofa Rimin Gado. Akwai mai girma Right Honorable Bello Butu-Butu, shi ma muna fata zai zo ƙara neman kujerarsa ta ɗan majalisar jiha, wato Tofa Rimin Gado. Muna fata kuma insha Allah wa'annan mutane za mu yi mai yiwuwa don mu ga mun yi nasara a zaɓen 2027.
Ina za ku batun da ake ta yama didi na cewar an yi taron masu ruwa da tsaki a ƙananan hukumomin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, an tashi baran-baran?
Dan jarida, wannan wasu mutane ne wanda dama ita siyasa ta gaji haka, akwai sharri, akwai munafunci. Wasu mutane ne da aka turo su, ko in ce aka yi safan su ɗinsu domin su zo wannan taron su ɓata wasu daga ciki rai. Don haka wannan abu a watsi da shi, ba wani abu aka yi a gurin ba. Dama dole in aka haɗa mutane da yawa, dole shedan sai ya shigo ciki, an ɗan yi surutai da wannan. To su kuma dama wasu abun da suke jira kenan, har aka alakanta da abun wai saboda wai an gaya wa mai girma ɗan majalisar, wato Tijjani Abdulkadir Jobe, magana kaza kaza kaza, dai magana dai ba kai ba gindi. To wannan magana ba ta da tushe gaskiya.
Batu da ake ta yi na gazawar Tijjani Abdulkadir Jobe na wasu da suke ta ikirarin sai sun canza a ƙananan hukumomin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado. Ya za ku da wannan ikirari nasu?
To yanzu a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, ɗan jarida, in ka ce zaka kori Tijjani Abdulkadir Jobe a majalisar tarayya, wa zaka kawo? Wa ya fi shi nagarta? Wa ya fi shi ƙwarewa a wannan majalisar? Wa ya fi shi kawo ayyukan raya ƙasa a wannan majalisar? A DTR ɗin nan fa da take gaya ma, mun yi gwamna shekara 8, mun yi mataimakin gwamna, amma ina mai tabbatar maka wannan wanda na faɗa ma yayi gwamna, yayi mataimakin gwamna a local government ɗinsa, wannan ɗan majalisa ya fi shi aiki a local government ɗinsa. To don me kuma za a ce za a kawo wanda zai ture shi? Mutumin nan yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya soke haƙƙin al'umma. Ina tabbatar local government uku ke wakilta. Ai dole dama in dambu yayi aka ce baya jin mai, dole wani gurin dama a samu ƙorafi. Kuma siyasa ta gaji haka, siyasa dole sai da adawa. Dama wasu dole su yi adawa domin su ce wai za su kawo. Sun daɗe suna so su kawo ƙarshen sa. Kuma a siyasa Tijjani Abdulkadir Jobe ba a haifi wanda zai zo kayar da shi a majalisar tarayya ba, domin yana iya bakin ƙoƙarinsa domin soke nauyin al'umma.
Wani sai ya ce anya kwa Janguza ɗin nan da yake ta wannan ikirari, anya ba gyauro ba ne a cikin jam'iyyar APC?
Da wannan ɗan majalisa dan ina ne? Asalin sa ɗan APC ne, ya tafi hijira, kuma yanzu gashi ya dawo APC dai, kuma APC ce za ta ƙara ce da shi zaɓe. In ba za ka manta ba, wannan ɗan majalisa a wannan APC yayi takara wancan karan da shi, suka haɗa kai da shi da mai girma Sanata Barau Jibrin Mali lokacin G7, suka haɗa kai suka magutse wuyan wasu. Kuma yanzu haka sun ƙara dawowa. Ina tabbatar maka za su ƙara yin ɗan ba da shi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya da shi mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe, akwai Muhammad Bello Butu-Butu. Duk wani makiyin DTR da yake so ya kawo ƙarshen waɗannan mutane da suke ɗawaina da mutanen DTR, mu matasa yanzu abin da nake gaya maka, mun haɗa ƙungiya wacce za ta kawo ƙarshen wannan mutanen. Wannan ƙungiya mai suna Bola Ahmed Tinubu, Abba Gida Gida, Barau Jibrin Maliya, Tijjani Abdulkadir Jobe. Wannan ƙungiya za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da matasa ne domin a kawo nasarar wannan mutane, domin ceto al'ummar wannan yanki. Muna ceto da zan suna iya bakin ƙoƙarinsu na soke nauyin al'umma.